Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Insha Allahu yau Allah ya nufa na ƙara kawo ma Malam Mustapha Yusuf wanda ke a nan garin Funtuwa kan titin bypass, Sokoto bypass, bakin asibitin Ɗan Dutse wanda ke a unguwar Mata. Insha Allahu yau ma zan yi mishi tambayoyi akan abin da ya insha Allahu a yau na sake dawowa. In Allah da abin da za mu yi magana a kai ko kuma abin da zan tambaya ko kuma nake so mutane su sani shine abin da ake ce ma skin disease. Su wannan me suka ƙunsa, kala-kala ne ko kuwa akwai masu ƙaiƙayi, akwai waɗanda ba ƙaiƙayi suke ba, ko akwai masu ruwa, yaya abin yake?
No. A'udhu billahi samiul alim min shaitanir rajim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu iqraran bihi wa tauhidan tasliman mazidan. Alhamdulillahi kaseeran ala kulli hal. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'da, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Allah gafarta malam, ba mu iya ƙidaya ziyarar da kai mamu a wurin nan. Wannan abu ne mai fa'ida, na sha faɗa, na sha maimaitawa. Kuma wannan zuwa da kake yi a wurin nan ka zo ka ziyarce mu domin ɗaukar abin da muke ko tattaunawa da mu game da harkokin abin da ya shafi magungunan Hausa. Na ce ba ni kaɗai kake taimaka ba. Ana taimaka al'ummar duniya ne, ko kuma mu ce jama'a musulmi baki ɗaya da sauran dai al'ummar duniya. Wannan abu ne mai fa'ida wanda ba ni zan biya ka ba, wancan zai biya ka ba, Allah zai biya ka. Sakamakon ka rufe yake, ba a buɗa shi. In aka auna aka buɗa, kowa ma zai so ya riƙa haka dan ya taimaki mutane game da abin da ya shige musu duhu game da cututtukan da suka shafi duniya. To gaskiya wannan magana ka yi tambaya akan abin da ya shafi skin disease. To wannan wani abu ne wanda ake ce ma cutar ƙurar ko cutar fata ko kuma rashin lafiyar fata ko zazzaɓin fata a Hausance. To wannan abu ne wanda jama'a duniya suke yi kuma kala-kala ne. Ita ƙurarraji suna ne guda ɗaya, amma ya haihu kala wajen biyar ko shida ko bakwai. Abinda ake nihi da ƙurarraji yana da yawa. A Hausance muna da maƙyaƙyaro ma, kana iya ce mai ƙurji. Akwai ƙazuwa, ana iya kiranta ƙurji. Akwai ƙyanda, ana iya ta ƙurarraji. Akwai ela, ana kiransu ƙurarraji. Akwai uban dawaki, ana iya shi ƙurarraji. Akwai rauni wanda ya daɗe bai warke ba, shi ma ana iya kiran shi rauni ko a kira shi ƙurji. Yakan zama akwai kuma maruru. Shi ma yakan zama ƙurji kuma daga baya haihu ya zama maruru.
Wato ƙurajen dai kala-kala ne.
Kala-kala ne.
Kuma duk wai kowane kala da kake magana yanzun nan, in Allah da mutum ya zo nan za a bashi maganin shi.
Babu wanda ba za mu iya ɗaukar maganin shi ba mu ba al'umma don ta ƙaru. Dukkan su muna da magungunan su domin Allah. Kuma wanda daga nan ina tabbatar maka ko Babbar Riga za ka, ita dai ce ƙarshen fata, ciwon fata, daga nan sai a ce a je Babbar Riga. Ba wai daga Funtuwa kaɗai ba ne. Daga Katsina ma sai daga abin Katsina Local Government nata. Duk abin da ya samu tun daga Batsari, Kurfi, Katsina, abin nan, Malumfashi, Dutsin-Ma, Charanchi, Kafur, Danja da sauran Ɗandume, abin da ya samu na cuta sai ka ji an ce sai an je asibitin fata ko a tafi Babbar Riga.
Eh, Babbar Riga wani guri ne haka?
Akwai wani wuri ne wanda ake kwantar da mutane, ana ba su magunguna na yoyon fitsari da sauran magungunan da suka shafi fata. In dai ya kai chronic, sai an dangana da can gaskiya. Ni a sani na. Sai dai in yanzu ne abubuwan suka canza, amma dai haka ni na sani. Abin da ya shafi skin disease gaskiya ana zuwa can. Yawwa, to wannan kau mu a nan dukkan ciwo na fata ko ƙurarrajin da suka gagara ko kuma kake da fama da ila, to wannan muna ba da magunguna kasadin da izinin Allah.
Na'am. Eh, ina jin ka.
Yawwa, kamar abin da ya shafi ƙurarraji da muka yi magana, wani magani ne wanda muke ba da shi kasadin bakin gwargwado. Kaga in mutum ya zo da rauni, ƙafa ta ƙi warkewa shekara da shekaru ko daji ya shiga, za mu iya taimakawa mu bashi magani ya warke. Da izinin Allah. Idan mutum ya zo da ciwon ela, ya ce ƙurarraji ne gashi, ka san ita yankawa take kamar za ta dace yaro ko wani yaro, ko kaga wani jajajaja nan, ko kaga wani ko?
Ko a matse matsin shi
A matse matsin sa ta yanka kamar sai an abun nan. Tana yauƙi, tana ja kuma tana feso To ita ma gaskiya ina ɗiba sati 1 zuwa 2 in Allah ya da, in dai aka kawo yaro yau, zan ce a dawo da shi satin sama. Izinin Allah, in dai uwa ta zo sai ta yi dariya.
Insha Allah.
Sannan in ƙurarraji ne suka feso ma waɗanda na susa ne, kasan su ma akwai ƙurarrajin susa na sanyi, wanda za ka ga sun ma mutum ja, ya susa ka gansu ɗin nan irin burtuntun sun fito haka. Shi ma muna ba da wanda muke ɗiba baka ma sati su.
To kamar
Akwai kuma ƙurarraji na abin da ya shafi uban dawaki. Yana da wahalar warkewa. Ba kowane mai bayar da magani zaka je direct ya samu wannan, ka samu wannan magani. Saboda yana da wuyar warkewa. Shi ma muna ɗiba sati 3 da izinin Allah shikenan. Akwai kuma ƙazuwa, akwai kyanda.
Duk kuna da maganin shi.
Duk muna da maganin shi, abin da ya shafi wannan.
Yanda dai mutum ya zo, yanayin yanda ya bayani shine yanayin yanda za a abin nan ɗin shi.
Yawwa, za a san abin da za a bashi.
Abin da kuma zai ba da shi ma.
Da abin da zai ba da ai kowane da kuɗin sa.
Ya shi ne ce shi ma
kuɗinta 1,000 ne gaskiya. Haka nake amsa. Magani kuma abin da ya shafi ƙurarraji ya danganta da yadda muka ga yanayin mutum. Susa mukan anshi 500. Burtuntun haka da yake fita. Yawa, ƙurarraji kuma waɗanda ya shahi kamar maƙyaƙƙyaro, shi ma muka anshi, akwai wanda ya kamata anshi 1,000. Akwai kuma wanda shi ya tsaya ne 500. Akwai kuma abin da ya shahi ciwon hannu. Shi ma ya danganta a cikin wannan da ciwon kafai. Shi ma in daji ne mukan duba, akwai haɗin da za a yi ma a ce 3,000. Akwai wanda za mu ce 1,500, akwai wanda za mu ce 1,000. Ba dai ƙasa da haka ba zan ba. Wannan ban ba da na ƙasa da haka domin Allah. Yawa, saboda shi magani yana zuwa daidai da ciwon da ka zo da shi. Kuɗin magani kai suna zuwa daidai da ciwon da mutum ya ziyarce mu da shi. Sai mu auna mu gani daidai shi, daidai kurji, daidai ruwa.
Ba shakka.
Wannan shine gaskiya.
To kamar misali za mu ci gaba ko dai na ga mutane na jiran ka, ya kamata mu yi ne? Mu je gaba ko mu abu, saboda tsatsawan nan bai abun nan ba.
To kaji mata sun ce suna jira. To yanzu ustaz, ba za a taimaka a ɗan ƙara mana lokaci ba?
To a ba su lokaci su abun nan sai in dawo ko?
Eh.
To shi kenan.